Amma ba'ad, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani rahoto da muka samu daga jihar Enugu cewa wani matashi mai suna Michael ya kashe iyayensa guda biyu. Wannan matashi mai suna Michael Ugwanyi ya wa iyayensa kisan gilla ta wata mummunar hanya, a inda ya amfani da taɓarya ya rotse uwarsa ta mutu har lahira, sannan kuma ya koma ya rotse mahaifinsa har lahira. Abin akwai ban mamaki sosai a cikin al'amarin. Yaya abin ya kasance? Kamar yadda rahotanni suka nuna, wannan yaro mai suna, bawan Allah mai suna Michael Ugwanyi, mutum ne wanda yake zaune a arewacin Najeriya. Kamar yadda shi da kansa ya bayyana hakan a shafinsa na sada zumunta cewa shi yana zaune ne a Abuja a Najeriya, sannan kuma shi haifaffen jihar Enugu ne a garin Nsukka. To wannan matashi ya koma gida domin gudanar da hutun Kirsimeti, wanda ya ɗebi lokaci mai yawa a nan arewacin Najeriya, kuma dama lokaci bayan lokaci yakan koma gida domin ya ga iyayensa. To a Kirsimetin bayan ne shekara ta 2021 haihuwar Annabi Isa, a wannan Kirista ya koma gida tare da sauran Kiristoci 'yan uwansa da ke arewacin Najeriya domin gudanar da bikin Kirsimeti. To a daidai lokacin da bayan an gudanar da bikin Kirsimetin ne, wata rana mahaifiyarsa tana kicin tana daka turmi, sai ya shigo. Yana shigowa bata ankara ba sai ya warce taɓaryar da ke hannunta. Yana warce wannan taɓarya sai ya kwaɗa mata aka. Take nan ta faɗi sumammiya, sannan ya fito da wannan taɓarya. Da alama mahaifinsa ya jiyo alamar wani abu na faruwa, sai shi ma ya fito. Yayin da mahaifinsa ya fito yana cin karo da shi, shi ma sai ya kwaɗa masa wannan taɓarya aka. Take a nan mahaifinsa ya faɗi matacce, ko shurawa bai ba. To dandanan bayan ya yi wannan aika-aika ne kuma sai ya riƙa kiran 'yan uwansa wanda ke arewa, wasu na Abuja, wasu na Lagos, ya riƙa kiran dai 'yan uwa a gurare daban-daban cewa ga mahaifiyarsu tana asibiti ba ta da lafiya. To bayan kasancewar hakan an ɗauki uwar bata mutu ba an kai ta asibiti, to kuma ba a jima ba da zuwa asibitin ta ce ga garin kuna. To haka wannan shashashen yaro ya wa iyayensa kisan gilla. Ta bayyana cewa shi wannan mutum a ma'abocin son wrestling ne, ma'abocin son wrestling ne, kamar yadda ya sharing ɗin wani hoto kamar yadda kuke gani a nan, tare da ɗan wrestling ɗin a ƙasar America mai suna Undertaker, tare da wani mutum da ake ce masa Zakali ɗan ƙasar India. Dukkansu 'yan kokowa ne waɗanda suka shahara a duniya. To kamar da kuke gani, ga su nan tare a cikin wannan hoton. To da haka da alama yana da sha'awar wasan dambe. Duk ko wanda yake da alaƙa da irin wannan, kamar da kuke gani, ku duba shi a wannan hoton haka. Gashi nan da kayan Chelsea ne, ga wata kujera nan an sanya Chelsea, yana supporting ɗin a wannan kamfanin ƙwallon ƙafa mai suna Chelsea kuma ba ne. To ala halin yana da sha'awa irin ta dambe, babu mamaki wannan alaƙar tasa da 'yan dambe ta yi tasiri wajen ya ainihin wato ko faɗa cikin gurɓacewar tunani har ya aikata irin wancan. To duk da yake idan muka duba ta za a iya fanshi akan iyayensa in ma haka ne, kaga abin dai akwai alamar tambaya. Waɗanda kuke gani hotunansa ne, wannan shine Michael Ugwanyi, gashi nan kuna ganin sa sanye da gilas yana fara'a, lokacin bai san duk irin wannan musibar za ta same shi ba, rayuwa kenan. Nan kuma shine tare da budurwarsa, gashi nan a wani guri suka yi hoto tare. Wannan duk na samu waɗannan bayanai ne da waɗannan hotuna a cikin shafinsa na sada zumunta. Sannan Michael Ugwanyi yana da followers, akwai mutanen da yake bibiya. Idan kuka duba za ku ga yana bibiye da wasu muhimman mutane kamar haka. Akwai Dino Melaye, yana cikin mabiyansa, yana cikin mutanen da wannan yake bi. Daga cikinsu akwai Karet Shuri, kamar akwai Dino Melaye, akwai kuma Oziko Williams. Su ne mutanen da yake following a shafin a sada zumunta Facebook. Sannan yana da friends, yana da abokai mutum 386, kamar yadda duk wannan na same shi a cikin profile ɗinsa na Facebook. To alhamdulillah, wannan bawan Allah wanda ya yi wannan aika-aika, na ɗaya dai ba musulmi ba ne ba. Sannan ba muna za mu yi magana ne a kansa don ainihin wato ko kasancewarsa ba musulmi ba mu ce ai dama addininsa ne zo da haka. A'a, za mu yi magana wacce za mu ɗauki izina, sawa'un mutum musulmi ne ko kirista. Domin irin waɗannan 'yan ta'addar, kamar yadda aka samu shi kirista ne ya aikata, to ai akwai ire-irensu a cikin mu musulmai. Ana samun musulmai 'yan ta'adda.
Waɗanda suke irin wannan ta'addancin na kashe iyaye. Kar ku manta mutumin da wani SS daga cikin jami'an tsaro ɗan cikinsa ya hallaka shi tare da iyalansa gabaki ɗaya. To irin wannan yakan faru lokaci bayan lokaci. To amma abin da jami'an tsaro suke ta bayyanawa al'umma shine galibi irin wannan baya rasa alaƙa da shaye-shaye. Zai dan muka duba wannan bawan Allah wanda ya je yawa iyayensa wannan kisan gilla, za mu ga cewa ba zai yiwu a ce mutum a cikin hayyacinsa ya aikata abin da ya aikata ba. Baya rasa alaƙa da shan giya. Saboda kamar yadda kuka sani, Kiristoci, fastoci suna cin amanarsu. Idan muka duba lamarin giya, za mu ga cewa hatta a littattafansu giya haramun ce. Annabi Isa ya haramta shan giya. Kuma littattafansu, duk da an ɓata littafin, har yanzu akwai guraren da an bayyana cewa giya haramun ce. To amma fastocinsu ba sa gaya musu. Fastoci ba sa gaya musu gaskiya. Me yasa suke ɓoye musu gaskiya? Saboda suna tsoron kar su ce za su gaya musu gaskiya su riƙa guduwa suna barin cocin. To saboda ba su da wata magana da za su iya gaya musu wacce za su riƙe su da ita, shi yasa sai suka bar su akan wasu mugayen ɗabi'u, ba za su iya hana su ba. Sannan kuma baya ga haka suka shigo da wasu salo na yaudara da damfara ta yadda za su riƙa karɓe musu kuɗaɗe. To duk mutumin da ka san da shi kake amfani wajen samun cefanen gidanka, to babu shakka dole ne in baka kai zuciyarka nesa ba, za ka riƙa bibiyar son zuciyarsa. To wannan shine musibar da ta samu fastoci a yau. Shi yasa zai wahala ka ga fastocin su sun tashi haikan suna nuna hukuncin shan giya. Abin takaici, har da a cikin fastocin ma akwai masu sha. Ka duba ganin an zo biki, a wajen biki zai wuya Kiristoci su zo. Kai, abin bakin ciki ma a kudancin Najeriya wallahi da wasu musulmin sai kaga an zo an kawo giya ana sha. Akwai wani bawan Allah da ya zauna a kudu, ni da shi yake bani labari, yake cewa ya je wajen wani abokinsa a can kudu din, sun jima ba su haɗu ba. To abokin nasa limamin Juma'a ne. A ranar da ya je, ranar Juma'a ne, sai aka ce ai malam ma baya nan, yayi tafiya, amma dai ana sa rai a yau zai dawo, ka zauna a nan tare da mu. Ya ce muka zauna, aka shiga lokacin sallah yayi, muna cikin masallaci muna zaune, liman ya zo ya hau kan mambari yana huɗuba, yana huɗuba, wanda shine na'ibin liman. Aiko ana cikin haka sai sanarwa ta zo ga malam nan ya dawo. Sai aka dakatar da huɗuba, aka dakatar da huɗubar Juma'a, aka je aka ɗebo ganguna malam, aka cashe, aka yi kiɗa sosai, aka yi rawa a cikin masallacin, murnar ya dawo, sallar Juma'a fa za yi. Bayan nan kuma aka tada sallah. Daga nan aka tada sallah. Yake cewa to ya ga irin wannan. Akwai lokacin kuma da again dai, ko wajen wannan ɗin ko dai wajen wani daga cikin musulman Kiristoci wanda sun haɗa, akwai musulmi akwai Kiristoci, dama suna da irin wannan. Za ga gida ɗaya, wannan musulmi wannan Kirista, za ga su kuma suna zaune suna bukukuwansu da al'adunsu. Addini baya hana su yin al'adunsu. Biki ko na musulmi ne ko na Kirista, kowa zai zo ya halatta. To ya ce a irin wannan bikin wani ɗan musulmi ne, ɗan uwanmu ne musulmi, ɗan kudu a Bayarabe, zai aurar da ya. Ya ce wallahi a wajen bikin sai bayan ya tanadi lemuka sai da tanadi giya. Shi ba zai sha ba, amma ya tabbata a cikin mahalarta taron akwai mashaya giya, sai tanadar musu da ita zai karɓe su. To duk me ya cutar da su suka fada cikin irin wannan? Malamansu a coci ba sa nuna musu matsalar giya. To wannan sai ya yi tasiri, domin su ɗin masoya giya ne sosai. Hakan sai ya yi tasiri har ya ma ya fara nasu ya shafi musulmansu, domin da yawa wasu su ai ba a musuluncin aka haife su ba, suna musulunta ne daga Kiristanci su dawo musulunci. Ala ayi halin, mas'ala irin wannan idan muka duba za mu ga zai wahala a ce wai wannan ya faru ba tare da wani abu na maye ba. Babu shakka, musamman tun da hakan a lokacin Kirsimeti ne, babu shakka baya rasa alaƙa da cewa wannan mutum giya je sha, ya sha giya ko wata ƙwaya mai ƙarfi ta masa karo ya zo ya wannan aika-aika. Ma ba zai yiwu hakan nan ba fa laifi suka masa. Har iya zuwa yanzu ba a samu wani rahoto da yake tabbatar da cewa sun yi sa'insa ko wani abu da iyayensa ba. A'a, hakan nan kawai jin daɗi. Haka ko in ba nishaɗin giya ba, wani abu ne zai kai mutum ya ɗauki makami ya kashe wani, balle har ya sa taɓarya rotse mahaifiyarsa, ya fito kuma kamar ƙadangaru ya bi ta kan mahaifiyarsa ita ma, mahaifinsa shi ma ya kashe shi? To wannan kaɗan daga aikin giya kenan. Shi yasa shari'a ta haramta giya, shari'a ta haramta giya. To mu anan muna ƙara kira ga hukuma da ta tsananta tsaro, don gaskiyar magana duk abin da za mu faɗi babu abin da gwamnati ba ta fi mu sani ba. Duk inda ka je ka tarar kayan maye sun yawa a gunto, dukkan wani aikin ta'addanci ya fi yawa. Yanzu ku ɗauko abubuwan da suke faruwa a yanzu na kidnapping da abubuwan da suke faruwa na wannan 'yan ta'adda masu kashe mutane su ɗiba, ba fa sa yi sai sun sha ƙwaya.
Wallahi akwai aikin rashin imanin da wani in zaka masa yankan rago ba zai iya aikata ba, sai an bashi ƙwaya ya hamfaɗa, ya kora da ruwan giya, ya fita daga hayyacinsa, sannan zai je ya aikata cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali.